Da haka mutane sun ɗauki kuɗi cewa su ne mahihitan abu. Shi sa Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Lalle ɗan adam game da son kuɗi, nan babu wata fasara ga alkhair sai kuɗi. Haka duk malamai suka wa innahu li hubbil khair ay li hubbil mal la shadid, mai tsanantawa ne, tsanantawa wadda za ta sa ya bar mutunci, ya bar addini, ya bar Allah, ya bar tauhidi, ya faɗa da uwarshi, ya faɗa da uban shi, ya mara uwarshi. Wani farti wai zama lahiya, mata ta mari miji, aka ce tashi karama, ya ce a'a zaman lahiya. To da ne wannan fartin yake, yanzu kuɗi su ne ke da wannan. In ko mata take da kuɗi miji baya da, wallahi ta iya mare shi fat, ta mare shi, ya ce hajja mancewa kika yi go, shi da kanshi zai mata uzuri. Ya ce kai uzuri hajiya, shi da kanshi zai sama mata uzurrurruka, ba ma uzuri ba. Ce ai hajiya bata taɓa yi ba, yau ne kaɗai, kuma na san rancan ne ya ɓaci, ba halinta ba ne, ranta ne ya ɓaci, zai sama mata uzuri. Haka mata idan mijinta yana da kuɗi, wallahi tallahi duk kwaɓar da ya yi ba ma ta ganin laihin shi ne, ba ta gani ne kwata kwata kwata, ganin shi ne ba za ta yi ba. Ko da dangin ta gaba ɗaya za su taru su ɗora nuna mata laihin mijin nan, ita ba ta ganin shi. Na ni dai wallahi kuna ta cewa yana kaza, ni ka wallahi ba ni ganin wani abu gari. Duk uzurrukan duniya ne sai ta sama mashi. Amma kana matsayin talaka, ba sallah kake ba, ko kai ne sallau wajen tsare sallah. Babu wani zancen wai riƙonka da addini ko ɗabi'unka na ƙwarai, ba dai kada kuɗi ko to ba mutunci kawai. Bala'i na sahe na rana da wani lokaci sai mutum ya ga ana ta bala'i, gidan talaka ne ake yin shi. Ana zama aure ya lalacewa, duk gidajen talaka ne ya lalace, kuma talauci ne. Ka tafi gidajen masu kuɗi ka ga ana bala'i. Shi magana shi guda ɗaya ce. To ce mata kai na iya auro dubunku. Da aka kin dan so ki yi wani dan bala'i ko ta yar barazana ce kiya ki bi in kina biya, in ba haka ba wallahi ina iya auro dubunki, ke da kanki kin sani. Kai sai zulumi da takaici ta haɗe kuma shi na a wuce wajen. Ya dole. Ta da kanta ta san haka ne. Sai zan kaji ana ayar su ba na ba su ba da aure. To akwai wanda ba su ba, in dai kaje da babban tumbi da mota wallahi ba kaza. Babu inda ba a sa, babu wata kabila da ke da dokan aure. Duk kabilun da suke da wani gwandagin cewa su kabilu kaza ne, ƙaryar banza ce. Da mutum ya je da tiƙeƙen ciki kawo kwaɗo, Allah sai ya auro ɗaya su. Ɗiyar su ko ta zinariya ce suna ji da ita. Wallahi in dai mutum yana da kuɗaɗe an gama. Shi yasa kuɗi suke wa'azin da ayoyi ba su yi a yanzu. Wanda Allah ta'ala ya ba shi kuɗi sai ji tsoron Allah, kuma ya kamata shi da kanshi ya jarraba mutane, kai ya zama sakarai. Saboda kamar yadda mahiyanci haka ne yanzu da mutum ya samu kuɗi wallahi da wuya zan mutumin ƙwarai. In ga mutum yana bin Allah, yana bin Allah sadaka, to kuɗin ba su kankama ba, suna kankama sai ya ga shi yanzu harkan ma wa'azin nan da haraka, wallahi tallahi sallar farilla sai ta gagare shi cikin mutane. Shi yake kawai kowa ya kaɗan ya zo ya jera da shi, kowa ya kaɗan ya zo ya jera da shi ya sallah. Sallar farilla cikin jama'a sai ta gagare ya, saboda yana da kuɗi.